Wato a cikin Alƙur'ani akwai surori guda uku da ya kamata a ce musulmi ya iya su kuma yana karanta su. Na farko shine Suratul Baqara. A kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La taj'alu buyutakum maqabir, inna ash-shaytana yanfaru min al-bayti alladhi taqra'u fihi Suratul Baqara." Kada ku bari gidajen ku ya zamto kamar makabartu, lalle shaytani yana gudu daga gidan da a cikin ta ake karanta Suratul Baqara. Ya ƙara cewa: "Iqra'u Suratul Baqara, fa in akhazaha baraka, wa tarkuha khasra, wa la yastati'uha al-batla, ya'ni as-sahara." Don haka mu riƙe Suratul Baqara, rukan shi akwai albarka, barin shi kuma akwai khasara mai girma. Na biyu shine Suratul Kahfi. Shi kuma ana karanta shi every Friday, kowane Juma'a kamata musulmi ya ringa karanta Suratul Kahfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qara'a Suratul Kahfi yawmul Juma'a ada'a lahu minan nuri ma bainal juma'atayn." Duk wanda ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, za a haskaka mishi tsakanin Juma'a guda biyu. Na uku shine Suratul Mulk, shine Tabarakallazi biyadihi mulk. Shi kuma ana karanta shi ne lokacin da aka zo bacci, shine da daddare ana karanta shi. Yana da 30 verses, yana da salasuna ayat, ayoyin shi guda 30 ne. Yana zama mani'a min azabil qabr, yana zamto wato tsari daga azaban kabari, kuma yana zame ma bawa ceto a ranar alkiyama. Allah ya bamu ikon yi, amin ya hayyu ya qayyum.